Wa kana yaqul la yuballighuni ahadun an ahadin ahadun an ahadin shay'an akrahu.
Malam Ibrahim Bala ya bayyana kare martaba da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wajibi akan kowane musulmi, sannan ya buƙace su da su tsaya kai da fata wajen bin dokokin musulunci kamar yadda ya zo a addini. Limamin ya jaddada yin ayyukan ibada kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ko ya ba da umarni a matsayin hanya ɗaya tilo da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓar ibada.
Duk wanda zai yi koyi, zai yi koyi mai kyau, amma ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da koyin mutum ya kure ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi hasara, ya tabi. Menene zai sa mu ƙara karramawa da girmamawa da mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine sanin ɗabi'o'in manzon Allah da ayyuka ne da mu'amala ce.
Har ila yau malamin ya hakaito yadda Allah ya karrama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga nan sai ya hori al'ummar musulmi da su ma su karrama shi. Limamin haka ma ya bayyana damuwarsa game da halin ko in kula na wasu musulmai da suke yin biris wajen ɗaukan matakin da ya dace a lokacin da aka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman shugabanni da malamai.
Yau da manzon Allah aka siyasa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka zuwa ana faɗin abubuwan da aka so cikin social media. Wallahi idan ba a taka ma waɗanda abubuwa burki ba, musiba da bala'i da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, wallahi yanzu muka fara gani ne.
Haka ma ya ƙalubanci shugabanni na ganin cewa ba su bari waɗansu ɓata gari suna wuce gona da iri ba cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.